الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شيل اللحن وطروء المهو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سابقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، أنقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Laraba, 15 ga watan Ramadana, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wa sallama daga garin Makka
Madina na da shekara 1447, wanda ya daidai da 4 ga watan uku shekara ta 2026. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da kaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka ta Abdullahi bin Abbas, wacce take anguwar Kwarbai cikin garin Zaria, domin ci gaba da raya waɗannan kwanaki masu albarka da ɗaya daga cikin manya-manyan ibadoji waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so a raya waɗannan kwanaki da darare masu albarka da ita. Yau dai gashi Ramadana ya raba, kuma a ce ya wuce rabi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana sakacin da muka yi, kuma Allah mana gafara, Allah ba mu ikon gyarawa, Allah ya sanya mana albarka a cikin abin da ya rage mana.
Amin. Amin.
Kafin mu ci gaba da karatu, akwai wasu daga cikin tambayoyi, bari mu waiwayi ɗaya ko biyu. Mai tambaya yake cewa, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah Ubangiji muke roƙon ƙara ma Dakta, ya ce amma malam dai ko kawai Allah ya ƙara maka lafiya. Dakta nan ne na barta. Allah ya ƙara lafiya ya kuma shirya zuriya, amin. Tambaya ta ita ce, miji da mata ne suke tattaunawa, sai ya ce, "Yanzu in na ce na sake ki, shi kenan fa kin saku, to ya matsayin auren?" Sai bai ce ɗin ba ko? Ya ce in na ce, in na ce, ya ce kuma bai ce ɗin ba, yana naƙaltowa ne, inda zai ce yanzu da niyya, to da shi kenan fa. Ina jin irin wannan maganar takan zo ne lokacin da miji yake ƙoƙarin ya nuna ikon da Allah ya bashi, da cewa wannan igiyar fa a hannun, da igiyar da wukar duka, da nama da wukar duka suna hannun mahauci. So yana so ya gwada ikonsa da ƙarfinsa ne, ce yanzu fa da ya ce kaza shi kenan, ni ne liman, sai na kabbarta sallah ake kabbartawa, kuma da sallama ta ake sallah. Ina jin abin da yake nufi kenan. Amma kuma da daidai lokacin da yake faɗan maganar, ai maganar tana da ɓangare biyu. Ya ce in na ce na sake ki, kaga ɓangare ne, shi kenan kin saku, shi ma ɓangare ne. Da a daidai sanda yake cewa shi kenan kin saku, zai yi da niyyar saki, ta saku misali. A rai da gaske da shi kenan kin saku. To amma ba dai da wannan manufar yake yi ba, kamar da muka ambata ga dalilin da yasa yake wannan furucin, to babu maganar saki. Sai dai yana da kyau mu gane cewa shi sakin nan, jama'a, ba fiye wata ba ne da kawai za ka ga ledan fiye wata ka kurɓa ko ledan wannan.
Ko kofin shayi kawai ka karɓa. Ana so mutum ya rayu da matarsa shekara 5, 10, 20, 30, 40, 50, ko firar saki ma ba su taɓa yi ba, in dai a kanta ne ko a tsakaninsu, sai dai sai labarin wata an sake ta, amma wai yiwuwar saki babu.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Wannan ita ce rayuwar auren da ake so, wacce aka gina ta akan san Allah da manzansa, san juna da ƙaunar juna da ƙoƙarin taimakon juna zuwa ga aikata ayyukan alkhairi. Wata rana a masallacin manzara masu sallam, na zo halkar majalisin Sheikh Abubakar Aljazairi, Allah ji kansa.
Amin.
Da kunnuwa na nake jin yana faɗa cewa yau shekararsa 60 da matarsa, amma ba su taɓa saɓani ba.
Allahu akbar.
Ƙwarai da gaske. Ina jin na ji wannan maybe a wajen 2001 haka ko 2, kuma bayan nan ya yi shekaru da yawa. Ya ce shekaransa 60 ba su taɓa saɓani. Kaga ba maganan hiran saki ba, ko da irin da wasan ne.
Allahu akbar.
Yanzu kana neman yadda za a yi wata 6 ne ba a yi saɓani ba, ko sati 6, ko kwana 6 ma a wata riwaya, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Wannan yake nuna maka shi waye a babin dattako da mutunci da karamci, duk dole an masa ba daidai ba. Yana nuna miki ita matar kuma wace ce a babin biyayya da martabawa da miƙa wuya. Dukansu jarumai ne, jaruman gaskiya.
Allahu akbar.
Fata shabbahu in lam takunu mithlahu. Zai yi aikoyi?
Insha Allah.
Insha Allah zai yi, zai hana. Allah ya samu dace.
Amin.
Mai tambaya gaba yake cewa, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam. Malam, don Allah me hukuncin sakin wasa? Ba yana ma da alaka da tambayar da ta gabata. Ban san me asali yake nufi da sakin wasa ba. Sakin wasa na irin wadda ya gabata, ko sakin wasa a wasan kwaikwayo ko fim misali? Ala hal, idan na farkon yake nufi, yana nufin sakin wasa. Kaga akwai sakin kenan, amma an yi sakin ne da wasa, to shi ya sha bamban da wanda ya gabata. Wanda ya gabata cewa yake da fa zai ce kaza. A yanzu misali, in mutum ya ce da zan baka ₦10,000 da fa ka ji daɗi, kawai sai ka fara lissafin yanzu 10,000 ai hanna ba wani kyautan kaza, ba zai yi, ai bai bayar ba. Kar a yi na Shehu Jaha, ce Shehu Jaha ne yake bi tare da ɗan shi wata rana, sai yake cewa inda zan samu kuɗi da zan sai jakuna guda biyu masu ƙarfi, zan riƙa ɗaya in yi kaza da shi, ɗaya in yi kaza da shi. Sai yaron shi yana gefe yana ji, sai ya ce, "Baba, in ko ka sai jakunan nan, ni zan ɗauki ɗaya in dinga sukuwa a kan shi." Sai ya kwatanta yadda zai riƙa abin nan gudu a kan shi. Kawai sai ya kai mai duka ya ce, "Ka gan shi zai karya min jaki." Kaga bai faru ba. Saboda haka da ya ce zai ba da kaza ko zai yi sakin, ai bai yi sakin ba. Saboda haka ba shi ne irin wanda yake nufi ba. Sakin wasa, in na fahimce shi, ba yana nufin shi yasa kuma a babin tambaya yana da kyau mutum zai rubuta tambaya dan fayyace bayani yadda bayanin zai fito. Idan yana nufin ya yi furici da lafazin saki amma yana nufin wasa ne, to babu wasa, saki ya riga ya auku. Saboda hadithi ingantacce, talatun jidduhunna jidd wa hazluhunna jidd. Abubuwa guda uku a gaskensu gaske ne, ma'ana yi da gaske da niyya da gaske ne, sannan wasa a kansu ma gaske ne. Daga cikin manzara masu sallar ya ce at-talaq ko saki. Ibn al-Munzir Yake cewa ajma'a kullu man akhadtu anhum al-ilm anna jidda at-talaqi jiddun wa hazlahu jiddun. Haka Ibn al-Mundhir yake cewa, ya ce ijma'i ne ni wanda na tarar duk wani malamin da na taɓa ɗaukar ilimi a wajensa, wannan ita ce fatawarsa cewa anna jidda talaqi jidd, yin saki da gaske dama da gaske ne shi, wannan is not an issue to discuss, ba abin tattaunawa ne saboda tabbas. Sannan sun tabbatar da cewa yin furici da lafazin saki amma da niyyar wasa, to an riga an karɓa, ta saku. Saboda haka idan wannan ɓangaren da yake nufi yana nufin ya furici da kalmar saki ne ga matarsa da niyyar wasa, to babu wasa. Saboda me? Saboda tilka hududullah, iyaka ce ta Allah, ya Allah ya ja layi ya shata, ba a wasa, ba a wargi da irin lafazza na shari'a, saboda lafazin saki shari'a ce, hukunci ne na shari'a. Saboda haka kamar yadda ba za ka zo ka kabbarta sallah da niyyar wasa kake ba, to ba a yin saki da niyyar wasa. Kamar yadda ba ka azumi da niyyar wasa, ko ba ka buɗe ƙur'ani ka karanta ka ce da niyyar wasa kake yi, to haka shi ma lamarin saki hukunci ne na shari'a. Idan kuma yana nufin cewa mutum ya samu kanshi ne a wani yanayin da yana ƙaddara cewa gashi nan cewa ya yi saki, amma ba yana nufin cewa matarsa ba ce, wannan shi ma ai shi ma wasan kwaikwayon da ake faɗa sunan shi wasan kwaikwayo, to wasa ne. Sun haka talatu jibbuhun da jibbu hazluhun na jidd. Kuma malamai sun tattauna akan wannan matsalar, suke cewa misali daga cikin irin yadda za ka gane abin da muka ambata na jiya, yadda malaman fiqh suke baje zance akan matsaloli, suke cewa mutum ne duk shigar irin wannan wasa wasa wasa, mutum ne ya zo wajen surukarsa misali, sai yake ba ta labari yake cewa ya saki ‘yarta misali, duk da bai kyauta ba. To amma wanda yanzu ana magana akan matsala ta fikihu. To sai ya kasance sai ya ce an saki ‘yarta, bai faɗi waye ya saki ‘yarta ba, an saki ‘yarta, ita kuma ‘yarta ɗin nan ba ta da wata ‘ya sai ɗaya tal, kuma ita ce wacce take wajensa. Matar shi ta sako ba ta sako ba? Ta sako ‘yarta. Mun fahimta? Sai da ya ce an saki ‘yarta, to ko bai faɗi waye ya sakin ba, an saki, waye zai sake ta in ba shi ba, kuma ita ɗaya ce tal. Mun fahimta? Wannan suwar ne na yadda ake sauwara maka yanayin abubuwa domin kai ma ka ɗauka kai kiyasi da shi akan abu. Saboda haka mutum ya ce ya saki matarsa, ko bai da wata mata sai Habiba ko Jamila ko wace ce ita kaɗai. In su biyu ne, da ya ce ya saki masu, sai a ce wacce, ko da da wasan ne yanzu sai hukunci ya tabbata, sai ya fayyace zance. Mun fahimta? Duka waɗannan jama'a mu kula da abin da ya shafi al'amarin hukunce-hukuncen shari'a, domin mu fita daga cikin ruɗani na wata matsala ta addini da za ta shigar da mu matsala ba tare da mun sani ba, mutum ya kwance igiyar aurensa ba tare da ya shirya ba. Shi yasa kamar da muka ambata a baya, ambatan ma sakin ba san shi ake yi ba. Kar mutum ya zama irin ɗabi'ar wasu daga cikin Larabawa, wai Balarabe din ya nuna maka ƙimar ka a wajensa, in ka zo gidan shi misali ya zuba maka gahawan nan ko shayi, sai ka ce ba za ka sha ba. To din su a wajensa rashin shan babban abu ne. To sai ya ce wallahi alayya talaq in lam tashrab, ce kawai in baka sha ba fa saki na kaina.
Kaga dole ka sha kenan, in ba haka ba. To kaga shi ma suna faɗan wannan ne da abin nan. So tunda ya ce alaihi talaq, inda shi zai ganganta ya kisha, kaga an samu damuwa ke. Dan sai an taimake shi don matar ta zauna a igiyarsa. So duka waɗannan wasu abubuwa ne da ba su dace ba, wanda ya kamata a kula da su zamantakewar mu ta yau da kullum. A ganin mu tsaya haka. Na'am, akan mutum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله. ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Jazakallahu khair. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da mana bayani na hukunce-hukunce kamar yadda muka ambata jiya. Mun fassara wannan ayar, za mu ƙara fassara ta domin har yanzu muna ƙarƙashin inuwarta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa'iza balagna ajalahun, su waɗancan matan da aka saki idan suka kusa a fita daga iddarsu, to fa amsikuhunna bi ma'rufin, ku dawo da su kuma ku yi musu kyakkyawar ruko cikin mutuntawa da karramawa da darasawa da martabawa. Wanda wannan lafazin yana tabbatar da cewa ashe saki saki ɗaya ne aka yi ko biyu. Yana daga cikin hikimar shari'a ta sanya saki mataki bayan mataki, ɗaya, biyu, har a kai na ƙarshe, shine inda a ce saki ɗaya aka sa, to ran mutum ne ya ɓaci, yi masa ba daidai aka yi ba, ko wani abu ya faru bisa kuskure, shikenan ya saki, shikenan knock out, bayan da za a gyara. To sai aka ba da damar a yi guda ɗaya. Idan ita ce take yin ba daidai ba, to ta samu damar da za ta yi nadama ta gyara. Idan shi ne ya yi saurin aukar da saki, to ya gane cewa ba an fara masa kidaya, to da ka yi kaffa kaffa da igiyoyin da suka rage. Ga wannan hikima ce ta shari'a, kuma a cikinta akwai rangwame, akwai sauƙi ga al'umma. Fa amsikuhunna bi ma'rufin aw fariquhunna bi ma'ruf. Idan kuka yanke shawarar cewa ba ku da niyyar dawowa da su ƙarƙashin inuwar auren ku ko igiyar auren ku, to ku rabu da su a cikin mutuntawa da karramawa ba tare da cin mutunci ko tsangwama ba. Wa ashidu da wai adilin minkum, sannan ku nemi waɗanda za su yi muku shaida akan sakin da kuka yi ko kuma shaida akan dawowa da su da kuka yi a zuwa gidan aurenku. Wa aqimu shahadata lillah, su kuma waɗanda aka nemi shaidar su, in sun tashi yin shaida su yi don Allah, su yi gaskiya, kar su ɓoye gaskiya, kada a kwarjinin wani wanda suke shaida a kan shi, ma'ana wannan ba shi ne abin da yake so ba, amma saboda kwarjininsa sai su raka abin da yake ra'ayi gare shi su shaida akan ƙarya. To wa aqimu shahadata lillah, ku yi dan Allah kuma ku tabbatar da gaskiya. Dhalikum yu'adhu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Wannan wa'azi ne, tunatarwa ce da irin wannan ne. Ma'ana wa aqimu shahadata lillah, da tunasar da cewa ku yi abu dan Allah, da hukunce-hukuncen da suka gabata, dukkan su wa'azuzzuka ne, amma ba wanda yake karɓansa a matsayin wa'azi sai man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir.
Sai wanda dama ya san kimar mai wa'azin Allah kenan, sai wanda dama ya yarda da mai wa'azin shine abin bauta da gaskiya shi kadai, sannan kuma wanda ya yarda da cewa rayuwar aure, rayuwar duniya, kasuwancin shi da wane, shaidar da ya bayar, komai na rayuwarsa akwai ranar da za a turke shi ya maimaita shaidar da ya yi. Satuktabu shahadatuhum wa yus'alu wa qifuhum innahum mas'ulun. Tabbatar da cewa a kafafuwar ko kafafuwan ɗan adam guda biyu ba za su gushe a gaban Allah ba subhanahu wata'ala sai an lissafe masa ayyukansa kuma an tambaye shi akan abin da ya aikata. Wanda daga ciki akwai zamantakewar auren da na yi da matata, zamantakewar auren da kika yi da mijinki, duk yana daga cikin abin da zai faru a yawmul akhir, ma'ana hisabi da ƙididdiga. Sakin da aka yi, an yi daidai ba a yi daidai bai, an ci mutuncin juna, an danna haƙƙi, an yi zalunci, duka akwai al-yawmul akhir. Haƙƙin juna tsakanin ɗan kasuwa da sauransu akwai al-yawmul akhir. Wanda wannan yake nuna mana daidai gwargwadon tsoron Allah da yake wakana a cikin zuciyar bawa, daidai yaddarsa da cewa akwai hisabi gobe kiyama, daidai yadda za ka ga ya shiga taitayinsa a rayuwa. Idan ka ga mutum yana kutsa ma hurumin Allah, yana sheƙe ayarsa yadda ya ga dama, to a cikin zuciyarsa akwai tasgaro ko matsaloli manya guda biyu: rashin sanin Allah da haƙƙinsa, rashin sanin girman Allah. Sannan ɓangare na biyu, rashin cikakke da haƙiƙanin yarda da cewa akwai ranar ƙin dillanci, ranar da Allah zai tsayar da shi a gaban sai masa hisabi. Ashe bawan Allah, tunawa da ko tunowa da tsayuwarka a gaban Allah yana sare maka fuka-fukan zunubai, yana tsaftace zuciyarka, yana sanya ka mai da hankali zuwa ga abin da ya fi muhimmanci a rayuwarka. Tunowa da cewa za ka tsaya a gaban Allah yana tilasta ma zuciya jin kunyar Allah, ran da za ka tsaya a gabansa kai kaɗai, babu tafinta tsakaninka da shi, ana bijirowa da ayyukanka, ayyukanka suna gabanka kai suna bayani abin da ka aikata. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun.
بما كانوا يكسبون.
Sai kawai ka ji kunne ya barke da bayani, yana ba da labarin abin da ka ji, abin da kika ji, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Sai ka ji hannu ko yatsu suna fayyace zancen abin da aka aikata da su. An taɓa wani jiki na wata baiwar Allah, aka taɓa wacce bata halatta ba, yatsun za su yi bayani, yatsun za su yi shaida. Mutum ya taɓa matar da bata halatta ba gare shi, yatsunsa za su yi bayani. Ƙafarsa ya taka ƙafar ya je da ita inda Allah bai so a je, inda Allah bai yarda ba, to ko bakinsa bai faɗa ba, ƙafar za a ba ta dama. Kawai sai dai ka ji tana fayyace zance, rana kaza ga watar kaza an taka waje kaza da ni. Yasa Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin yadda su ‘yan wutan za su cika da mamaki, har yake cewa wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaikum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin dhanantum anna Allah la ya'lamu kathiran mimma ta'malun.
وذلكم.
Za su riƙa mamakin, a'a, za su ce da gabansu, lima shahidtum alaina, kuna jikinmu ko namu ne, sannan kuma yanzu kuna shaida a kanmu. To wannan yana nuna cewa ashe hannunka ba naka ba ne, gabanka ba naka ba ne. Dama wannan ita ce fatawar malamai da ke tabbatar da cewa ba naka ba ne. Da naka ne ai da sun biye maka a kiyama, amma ba za su biye maka ba din baka mallake su ba. Sai gaban su ce an taqana Allahu alladhi antaqa kull shay wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Allah ne, ba za su ce ya ba mu damar mu magana ba, ya magantar da mu kawai ya sa mu magana. Mun aka ce Allah ne ya ba mu damar mu magana, magana ta yi tsawo. An taqana Allahu alladhi, Allah ne ya murza sashin mu kawai sai muka zama harshe mai magana. To Gabar da aka taka wani waje aka saba ma Allah da ita, za ta yi bayani. Hannun da aka yi signature da shi akan ƙarya, aka yi shaidan zuwa, aka rubuta riba, aka yi, sai sun yi bayani. Urwatu bin Zubair, lokacin da nake maganar kafan nan sai na tuna da kissar Urwa ibn Zubair. Urwa ibn Zubair ya tashi ya fuskanci khalifa na lokacin, Abdulmalik bin Marwan. Yana kan hanya ya je daidai wani gari da ake kiransa, har yanzu garin yana nan, ana kiransa Wadil Qura, tsakanin Makka da Madina. Yana gangarowa wajen sai ya ji wani ƙaiƙayi a gwiwarsa, sai ya ɗan sosa haka, sai wajen ya ga ya fara canza kala, ya fara kurji, ya fara kumburi. To yana kaiwa wajen Abdulmalik bin Marwan, sai ya ba shi labarin ga fa abin da ya faru da shi akan hanya. Sai Abdulmalik bin Marwan ya ce, bari in kira likita na na musamman ya duba ka din a san me damuwarka. Da likita ya duba shi, fa idha hiya al'akila, ma'ana kamar ka ce a kansa ce ta kama wajen. To tun a lokacin sun san wannan ɗabi'a a likitance ta idan kansa ta bayyana a waje dole a yanke ta. Sai Abdulmalik ya kalle shi ya ce, ina baka shawara, unshurha, unshurha, ma'ana a sanya zarto a yanke. Wannan ita ce mafita. Likita ya tabbatar da cewa the hard way, the only way, abin da yake mafita shi a yanke. Sai Urwa ya ce, to ai me zai faru daga nan? Sai likita ya je ya ɗauko zarto da ake yanke kafa da shi, sai ya ce, alaika bil murqit, ya ce ma Urwa, al murqit shine kamar yanzu ka ce anesthesia, abinda za ka sha ya kashe zafin waje. Sai Urwa ya ce, a'a, ba zai sha ba, ai sai dai a yanke haka. Saboda tsabar jin na farko dai, kamar yadda malamai suke cewa, bai da tabbacin in ya sha wannan abin mai zai faru da shi, to gara yana ji a yanke, sannan da ƙarfin zuciya da tsabar tawakkali da yake. Abdulmalik bin Marwan a daidai wannan lokacin da likita ya zo zai yanke ƙafa, shi kuma ya yi wasu baƙi, sai hankalinsa ya jawo zuwa wajensu, ana ta tattauna a can wani lungu na palace. To likita kuma ya fara yanke ƙafa kiki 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 da zarto. Kuma ka san in za a yanke ba daidai wajen ake yankewa ba, sama ake zuwa, saboda a ɗan bar space yanda za a tabbatar an yanke inda bai taɓuwa ba, inda ya taɓin kawai ake yankewa ba, har sai an yanke inda babu ko cutar, saboda a tabbatar da cewa cutar ba za ta shiga abin nan ba. To ina aka yanke? Daga gwiwa aka yanke masa kafa. Mai riwaya yake cewa fa ma zala ala qawlihi has has, sai dai a ce has, da Allah ya kul hasbi Allah wa ni'mal wakil, ko wani abu makamancin haka. To a ka'ida yadda suke yi, idan aka yanke kafa za a zo da ƙarfe wanda ya daɗe a kan garwashi, saboda a manna wajen domin ya soye shi kenan, ya zama dungu kenan. To lokacin da aka sanya wannan ƙarfen, abin nan, ƙaurin suya ƙafar shine ta kai haga hancin Abdulmalik bin Marwan, har ya fahimci ma ashe an yanke, suna gefe ba su sani. To ba nan nake so in kai mu, na ambaci kisa ne lil fa'ida kawai, amma inda nake so in kai mu shine da aka yanke kafar sai aka sanya ta a wani faranti, sai aka kawo gaban Urwa aka aje masa. Sai ya kalle ta, sai ya ce, waimullah, La a'lam wallahu ya'lam anni lam adhhab biki ila makanin fi sakhatillahi qat.
Allahu akbar.
Allah, ni na sani kuma Allah shine shaida na, ban taɓa taka ki zuwa inda Allah bai so ba. Ma'ana shi kafarsa har aka yanke ta ba ta taɓa taka inda Allah bai yarda a taka ba. Wannan su ne mazajen gaskiya, manyan gaskiya ke. Urwa bin Zubair, kissan tana da daɗi, tana da tunasarwa mai yawa wajen tunasar da zukata yadda bayan Allah suke da kyakkyawan dogaro. A wannan tafiyar tashi, mu cike fa'ida, a wannan tafiyar tashi ne ɗaya daga cikin ‘ya'yan shi da suka rako shi kuma ya je yana hawan doki a cikin dawakan khalifa, sai ɗaya daga cikin dawakan ya harbe shi, fa kharra maghshiyan, ya mutu, ya zama ajalinsa, ya zama ga yanke kafa ga kuma rasa ɗa. Amma zuciyarsa cike take da miƙa wuya ga Allah da yarda da hukuncin Allah. Wannan ita ce zuciyar da ta san Allah, ita ce zuciyar da ta miƙa wuya ga Allah, kuma take kallon masifin duniya a matsayin wani tsani da za a taka a samu yardar Allah. Da kansa ma aka ruwaito yake cewa Allahumma innahu kana li atrafun arba'a, ya Allah, ina da hannaye guda biyu da kafafuwa guda biyu. Inna li atrafan arba'a, ina da hannu biyu da kafa biyu. Fa akhadta wahidatan wa abqaita thalatha, ya Allah, sai ka ɗauke ɗaya aka yanke kenan, ka bar mun uku. Abin da ka bari shine mai yawa, Allah na gode maka. Kun gane magana su? Kaɗan ka ɗauka Allah, ka bar mun har uku, hannu biyu da kafa ɗaya, Allah alhamdulillah. Ɗana kuma ya Allah da ka ɗauki ransa, ‘ya'yana shida ne, sai ka bar min biyar ka ɗauki ɗaya, Allah har biyar suna nan, Allah na gode maka. Wannan zuciyar ta san Allah ko bata sani ba?
Ta san Allah.
A sahun farko ma. To abin da yasa na ambaci wannan kisar, mu koma asalin maganar mu, zalikum yu'adhu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Yadda da cewa akwai hisabi yana saita rayuwar mutum, yana saita ayyukansa. Sanda kake furuci da wani lafazi, kana tuno cewa yanzu ranar kiyama fa za a tambaye ka akan kalmomin nan. Yanzu ni abin da na faɗan nan sai an tambaye. Ma yalfizu min qawli illa ladayhim da ka faɗa kai ma yanzu ya shiga. Ƙwarai, Allahu akbar inda ka ce ta shiga, da ka ce Allahu akbar daga zuciya ne ko da harshe ko dinka raka mai cewa. Duniyan nan da abin da ya wakana a cikin duka akwai hisabi. To in ka san wannan sai ka kiyaye lafuzanka, sai ka kiyaye maganganunka, sai ka kiyaye rubuce-rubucenka a zamanin nan na kafafen sada labarai. Babu maganar na yi ne domin in yi fashin baki, fashin baki da cin mutuncin wani, fashin baki da taɓa haƙƙin wani, duka ba wannan a wajen Allah. Babu wani abu sunan shi fashin baki a wajen Allah. Sai dai a wajen Allah abin da yake a zaune shine hisabi. Ko fashin baki ne, ko fari ka fasa, ko yalo, ko mai rawaya, ko mai, a wajen Allah babu mun mai da martani ne ya Allah dan siyasa. Siyasar ma tana cikin hisabi. Ɗan adawa ne ko kuma masu mulki ne yanzu suka yi mana kaza, mu ma sai muka mai da martani a matsayinmu na ‘yan adawa ko kuma a matsayinsu na kaza. Komai tana cikin hisabi. Yarfe da za a yi ma wani duka, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, akwai wannan hisabi. Haƙƙin mata, haƙƙin miji, haƙƙin maƙwabci, haƙƙin kaza. To in mutum ya fahimci wannan tasirin zalikum yu'adhu bihi, tasirin tasirantuwa da wa'azin Shi ke sa mutum ya miƙe. In ka ga mutum bai miƙe ba, to akwai tasgaro a zuciyarsa a babin imani. Mun fahimta? Shi yasa malamai da yawa suke cewa daga cikin ma'aunai da ake auna ƙarfin imanin mutum da yarda da cewa akwai hisabi shine kawai a gaya yake tafiyar da rayuwarsa, yake al'amuransa. Wannan ma'auni ne da za ka iya auna nauyin imaninka. Allah ya samu dace. ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Duk wanda ya lizumci tsoron Allah, to tabbas ga bushara, ga labari na tabbas na yaƙini daga Allah. Allah yake cewa ya ja'al lahu makhraja, tabbas Allah zai bashi mafita. Ba wannan kaɗai ba, akwai ta goma shi na gaba, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah zai kwararo masa da ƙofofin arziki ta inda baya tunani. Sai Allah ya ce mene?
ومن
Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya kyakkyawan dogaro ga Allah, to zai ga abin ban mamaki daga wajen Allah. Don Allah ba a dogaro gare shi kuma ya zame ya bar mutum. Allah zai ishe shi, ya wadatar da shi tun daga zuciya har a zahiri da ƙwaƙwalwa da tunaninsa gaba ɗaya da rayuwarsa. ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره ko بالغ أمره ko بالغ أمره وبالغ لا تنوين مع خفض أمره بحفص. إن الله بالغ أمره, Allah mai isar da hukuncinsa ne da al'amarinsa da abin da ya hukunta. Ma'ana, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, alƙawarin da Allah ya ce duk wanda ya ji tsoronsa zai bashi mafita. To inna Allah balighun amrahu, ba wanda ya isa idan Allah ya ce kai dan ladi ga mafita, Allah ya ce a wani ya ce kai a kulle, bai isa ba. Inna Allah balighun amra, me amra? Yaj'al lahu makhraja. Me amra? Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Arzikin da Allah ya rubuto ma wanda ya ji tsoronsa, to ba wanda ya isa ya daƙile, ba wanda ya isa ya hana shi zuwa. Kamar yadda muka sha faɗa, istidlalan bi qawlihi ta'ala ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi.
فلا ممسك له. فلا مرسل
Kamar yadda ba yadda za a yi mutum ya ɗaga hannunsa ya kare hasken rana da tafin hannunsa, to haka hasken arzikin da Allah ya kaddara ya haskaka rayuwarka ba wanda ya sai kare shi. Ka samu wannan yaƙini, ka samu tabbacin cewa tun da duniya ta kabu har ta ƙare, kowanne Allah ya rubuta ma wani bai taɓa kauce masa ba. Abinda kuma ba a rubuta ma wani ba har yanzu, tun daga Annabi Adamu har zuwa yanzu, ba wanda ya taɓa samar ma kanshi da shi. Babu wani mai sarauta, babu wani shugaban ƙasa, babu wani mai arzikin da ya taɓa cewa yanzu mun yanke shawarar mai mawana kaza, abin da ya ce ɗin nan kuma Allah bai rubuta ba kuma ya iya samar masa, bai isa ba. Shi ma ɗin Allah ya bashi. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq faman ladina qudiru bi raddi rizqihim ala ma malakat aymanuhum fahum fihi sawa. Allahu akbar. Kan wato in kana neman a ce a kai mutum bango a fice shi, to shine abin da Allah ya ma masu dukiya a wannan aya. Allah ya ce Allah shi yake fifita sashi akan sashi ga wanda ya so lokacin da ya so, kuma ba wanda ya isa ya ce masa danne. Faman ladina fuddilu, wanda Allah ya bashi miliyan 1, miliyan 10, miliyan 50, miliyan kaza, ko ma ne Allah ya bashi wani fifiko a rayuwa, to bai isa ya kalli wani mai tagumi a cikin mutane ya ce to bari in cire wannan rigar arzikin in yafa ma wani ba, bai isa ba. Ce ko hum fihi sawa, yanda kaga wannan bai da shi, to shi ma mai shin haka ya ga kanshi da shi, bai sanya aka yi ba. Babu wani business strategy, babu wani na daɗe a kudu na yi kaza, ai na ta tafiya, duk shafa labari su ne. Allah ne ya kaddara maka ka bi, sai ya kyasta ma inda ka bin a ci balbal ɗin arzikin. Kamar yadda wani ya shekara 70 yana nema, wani kuma ya shekara 70 bai samu ba, wani a kwana 7 kuma ya fi wancan mai shekara 70 ɗin arziki. Ina business strategy, Ina dabara, ina iya juya sile ya zama naira? Mun fahimta? Yanzu ga mu nan duka mu da ina jin mafi karanci a cikin mu shine ga su wasu 'yan samari can masu shekara 7, 8. To amma akwai wani yaron da shi bai zo duniya ba, kuma duk nan in an ɗaga mu zai siye mu. Eh, ba kwakwalwar da ke ba abin da ke cikin kwakwalwarka ba a rama wani ya ce ya nuna yana da Qur'ani a banda wannan. Ana nufin abin da aka mallaka. Wani yana can a ciki bai zo duniyar ba yanzu, amma gaba ɗayan mu nan ƙwanmu da zumanmu, ba ƙwarƙwatan ba, ƙwanmu da zumanmu gaba ɗaya zai ce fanar da mu. Ko bai zo duniya ba. Ashe ba iskar duniya take ba da arziki ba, inda ita ce to shi bai shaƙa ba ma yanzu ya fi mu kuɗi. Akwai wanda yake ciki, kila sai kaga jiha gaba ɗayan an tattara ta a ƙasanmu ya fi kowa a jihar kuɗi, ko bai zo duniya. Allah ya ce fahum fihi sawa afa bi ni'matillahi yajhadun. To in ka gane wannan sai ka fahimci cewa inna Allah balighun amrahu ko balighu amrihi. Idan amruhu ko kuma dukkan al'amari yana hannun Allah, idan amruhu ya kaddara cewa wane zai samu kaza ranar kaza ga watan kaza, to an gama, dole ne wannan abin ya iso, dole ne ya iso. Qad ja'ala Allahu bi kulli shay'in qadara muntahan wa ajalan yantahi ilai.
كل شيء
Wannan wata jumla ce dunkulalliya wacce ta tara ma'anoni masu yawan gaske. Qad ja'ala Allahu bi kulli shay'in qadara. Auren Habiba da Tamimu da ya ƙare yau, to dama qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara, dama Allah ya ɗeba masa kwanaki kuma kwanakin sun ƙare. Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara, hukunce hukuncen da aka ce su zauna jini biyu uku da sauransu su yi kwana kaza kaza wa ahsul idda, to wannan iddar ƙididdigan iyaka ce da Allah ya sanya. Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara, arzikin da Allah ya rubuta maka an tsara ga ran da zai iso, bai ba a isa a samar da shi kafin ranar ba. Mun fahimta? Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Rayuwar mu, numfashin mu, kowa an kididdige numfashinsa, an sanya mai numfashinsa iyaka. Shi yasa ran da numfashin ya ƙare, domin a nuna maka shi kan shi tsarin arzikin da aka rubuta maka a babin numfashi, akwai abin da numfashin da za ka ja ciki, akwai wanda za ka fitar da shi. To lokacin da aka ƙaddara cewa za ka zo duniya, za ka ja numfashi ciki so 1,030,759,000. To kana jan na 59 nan ciki, baka isa kuma ya ƙara fitowa ba, za a ƙara ja ba. To in an rubuta kuma za ka fito da numfashi daga ciki zuwa waje so biliyan ne da kaza da kaza da 51, to ran da ka sauke ka fitar da shi, to ba za a ƙara ja ba. Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara ajalan wa muntahan yantahi ilayhi. Ita kanta duniyar, qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara, Allah ya sanya mata kwanaki, awoyi, mintoci, daƙiƙoƙi, seconds seconds da abin da ma bai kai haka ba. Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara, abin da Allah ya rubuta ya kaddara da iyakansa, wani iyakarsa ta ƙarshe zai ji shi a aljanna ne, wani kuma akasin haka. Kaga dai qad ja'ala Allahu li kulli shay'in ɗin nan tana shiga babubuka da yawa. Allah subhanahu wa ta'ala, mun tsaya a daidai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa ashhidu dhawai adlin minkum wa aqimu shahadata lillah. Muna cikin fitar da fa'idoji. Wa aqimu shahadata lillah, ku yi shaida dan Allah. Wannan jumlar malamai sun kafa hujja da ita a babin shaida cewa haramun ne mutum a biya shi don ya shaida. Saboda me? Saboda Allah ya ce wa aqimu shahadata lillah, dan Allah, dan tsayar da gaskiya. Wanda zai tsayar da gaskiya ya ce sai an biya shi, wanda zai yi dan Allah ibada ce. Saboda haka babu biya a babin shaidu. To idan ba za a biya ka ba kai shaida, to ina ga wanda za a ɗauke shi a matsayin shaidar ƙarya? Wa ma aktharahu, kar ka tambaye ni yawansu a wannan zamani. Lauya ne, ya lauya zance, ya feke zance, ya san ƙarya yake, al'umma ta san ƙarya yake yi, wanda ake ba shi kariya ya san ƙarya ne, amma kawai ya kiri da muzu a lauya hukunci, a canza shi, a ɗauki gaskiya a ba mara gaskiya, ya shiga uku, ya lalace. Ina alƙalin da ya rattaba ma wannan hukuncin hannu? A yanki ne na wuta ya kwasan makansa. Ina wanda a zai juya zance ya shaida zur, wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wa qawla zur wa shahadatu zur fa ma zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakat. Ashe wannan al'ummar za ta zo, ma'ana wannan zamanin lokacin da shaida zur ya fi abin nan ta yawa. Saboda haka mu gane cewa wa aqimu shahadati lillah, shaidar ka Allah zai tambaye ka kai shaidar gaskiya. Daga cikin hikimomin da ya sa shari'a ta shar'anta yin shaidan nan shine karkaɗe ko kakkaɓe duk wata ƙura a babin haƙƙin ma'aurata. Daga cikin abin da zai nuna maka muhimmancin haka, jiya mun ambaci maganar idda yaushe, to banda wannan ga ƙari. Ƙarin shine yanzu idan ba a samar da tabbatar da shaidar da za ta tabbatar da cewa an dawo da wance zuwa rayuwar aure ba, to a daidai wannan lokacin misali an bar ta har ta fita daga idda sai mijin ya rasu. Mun gane? Miji ya rasu. Kaga yanzu za a shigo da babin gado, mun ga faɗin abu. To sai ka gane meye dalilin da yasa aka shar'anta shaidar, domin ya kasance a kulle ƙofar saɓani tsakanin ma'aurata, kada wannan ya ce kaza ne, wancan kuma ta ce ba haka ba. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wannan lafazin da Allah ya ce yaj'al lahu makhraja, zai wanda ya ji tsoronsa zai samar masa da mafita. Mafita kuma duk inda ka ji an ce mafita, ai akwai mashiga. To ina aka shiga? Damuwa. Allah ya alkawarin wanda ya shiga damuwa zai fitar da shi. To wannan jumlar tana nuna mana ashe sunnar rayuwa dole ne a cikinta akwai damuwa. Saboda haka rayuwa ba a gadon zinare ake rayuwa ba, wata rana a gadon kaya za a kwana. To ka gane wannan, kai installing, ka shigar da wannan cikin zuciyarka da kwakwalwarka, ka riƙa hasashen wata rana fa matsala za ta iya faruwa. Mun fahimta? Ya ja'allahu makhrajan. Allah subhanahu wa ta'ala zai samar masa da mafita saboda me? Saboda tsoronsa da aka ci. Mutum ya ji tsoron Allah, ƙila a gaban shi ga wani abu wanda yake da damar ya taɓa ko ya yi, saboda tsoron Allah sai ya fasa. Wannan tsoron Allah da ya samu a cikin zuciyarsa a daidai wannan lokacin, Allah sai ya biya shi. Allah sai ya biya shi. Kana aiki ne a wani ofis, sai aka zo da wata shirgegiyar rashin gaskiya, aka ce kai sani, kaki baka yadda ka yi ba. Duk makircin da za a yi maka da ƙulle-ƙulle, in dai dan Allah ka yi, ka ji tsoron Allah, To kila za a iya shiga turbulence, za a shiga gargada na wani lokaci, amma wallahi sai ka fita. Magabata an ruwaito daga wajensu suna rantsuwa akan wannan aya, suka ce wallahi ba wanda ya taɓa yin wannan kuma Allah bai fitar da shi ba. Sai dai zuciyar in ta yi gaggawa, wannan kuma wani abu ne daban, amma tsarin Allah kad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Saboda haka har makhraj inda aka ce za a baka shi ma yana da lokaci. Mun fahimta? Yana da lokaci. Ba a nan mun sha, ina jin a majalisin Qur'ani mun sha, ina jin lokacin da muke bayani akan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yadda taimakon Allah yake zuwa ga bawa, mun ambaci kisoshi da yawa in za ku tuna, na yadda Allah subhanahu wata'ala yake kawo ma bawa taimako lokacin da ya nemi taimakonsa kuma ya zuciyarsa ta koma ga Allah tare da tsoron Allah, tare da cewa zai iya yin wani abu ba haka ba, yana da damar amma ya ƙi saboda tsoron Allah. Ku tuno da kisar bawan Allah da ya tsinci sarƙa, ko ya tsinci sarƙa ko da wata jaka da take cike da sarƙoƙi da na zinare da sauransu. A daidai lokacin da yake tsananin buƙata sai ya tuno da ya ja'ala wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, saboda tsoron Allah ya shelanta ya cigita. Mai dukiya ya zo ya ƙirga komai daidai ya karɓa, kamar a wannan zamanin ka ce ko godiya bai mun ba ya gaba, sai kuma kila ka sa ran a ɗan san maka wani abu. Bayan wani lokaci Allah subhanahu wa ta'ala sai ya kaddara wannan bawan nasa ya shiga kwale-kwale domin jirgin ruwa kenan ya je wani gari. Ikon Allah sai igiyar ruwa ta kaɗa su wani gari, sai jirgin ruwansu ya samu matsala, sai suka yada zango na tilas a garin. Kwana ɗaya kwana biyu yana sallah a masallaci, sai na gefe na gefe na gefe sai suka ji irin tilawar da yake yi. Ce, a ai duk garin nan ba ƙari'ar Ƙur'ani irin wannan, ba wanda yake wannan alarammanci. To ai bai isa ba gaskiya ya tsaya sai ya koyar da mu kafin ya ci gaba da tafiya. Ka ji dalili, ka ji wani ko dalilin dalili, ka ji wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, yanda Allah yake tsara ma bawa alkhairi. Lokaci ya dinga tafiya, bawan Allah yana koyar da ilimi, yana koyar da ilimi. Da suka gama yadda da amana sa, dama mai ita ne, saboda shekarun baya ya tsinci dukiya ma ya bayar. To sai mai gari ya ce to akwai fa wata amana ta wani attajiri ɗan garin nan da ya bar mana, kuma gaskiya bisa yadda ya kwatanta mana ba wanda ya cancanta da wannan amanar sai wannan bawan Allah. Wace amana ya bari? Yana da wata ya gaya ma ido na halarto sunanta. Yawa, gaya ma ido na zo. Kun san irin su yanzu? Yawa, gaskiya ne a rama. To sai mai gari ya ce wancan attajirin ya bar duniya, ya bar wannan yar da dukiya. Ya ce duk lokacin da aka samu makarancin ƙur'ani mai tarbiyya mai amana, a bashi wannan yarinyar tawa da kuma wani yanki na dukiya. To amma shi saurayin nan duk bai sani ba. Aka bijiro da yarinya, aka abin nan da sauransu, aka yi aure aka gama. Lokacin da aka zo tarewa ta shigo, a wuyanta yana kyallar ido sai ya ga wata sarƙar da yana ganin ya taɓa ganinta. Ya yi concentrating, ya dinga kallon sarƙar nan. Sai ta ce, bawan Allah, ai ba wannan ya kamata kai ta kallo ba, me ya haɗa kai ta kallon sarƙa lafiya? Sai ya ce gaskiya ya taɓa ganin wannan sarƙa. Ta ce yaushe? Sai ya ba da labari kaza kaza. Sai ta ce to abshir bi kulli khair faqad jama'a Allahu laka bayna alqiladati wa sahibatiha.
Allah.
Yanzu gashi Allah Ya haɗa maka da sarƙan da mai sarƙan duka ƙarƙashin kulawarka. Wa yarzuquhu
من حيث لا يحتسب.
Da za a ba da minti 5, 10, 15, yanzu ina halarto da kisoshi biyar, bakwai, takwas, fiye da haka, waɗanda suke da alaƙa da wannan aya mai daraja, yadda Allah yake kawo ma bawa taimako da agaji da mafita ta inda baya tunani. Nan nan kusa kusa akwai wani bawan Allah, wani saurayi ya zo ya samu malaminsa, ya ce da shi, ko kafin nan kissar malamin malamai gaba ɗaya, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Asalin dalilin saukar da ayar, kamar yadda wasu da cikin malamai suka ambata, kissar Auf bin Malik, lokacin da aka kama ɗansa, abokanan gaba suka kama shi, ya zo wajen manzara masu sanar ya kawo masa kukan halin da ɗansa yake ciki, ga matar mahaifiyar yaro kenan ta shiga damuwa. Sai ce, ku je ku ji tsoron Allah ku yi haƙuri. Ka ga wa man yattaqillah, ku ji tsoron Allah ku yi haƙuri, ku je ku yi ta maimaita hasbunallahu, la haula wala quwwata illa billah, tare da tsoron Allah da haƙuri. Shi kuma a daidai wannan lokacin shi ma ɗan yana can ittasama, ya sanya rigar wa man yattaqillah. Can sai Allah ya aiko musu da bacci, suka gafala, ya tattara dabbobinsu guda 400, ya kaɗo su, ya yi Madina da su. Saboda ne? Saboda tsoron Allah iyayensa da tsoron Allah shi shi ma da ya ga kisoshi nan daban-daban masu matuƙar muhimmanci wanda suke nuna mana cewa man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khairan min. Duk wanda ya bar abu dan Allah, to Allah subhanahu wata'ala zai musanya masa da abin da ya fi wannan alkhairi. Akwai wani saurayi da aiki ya samu a kamfani wanda yake mu'amala da riba. Ya zo ya samu malamin sai ya ce gashi gashi. Malam ya ce kai haƙuri, ka ji tsoron Allah, kar ka yi. Ce to malam, ban da yanda zan yi, ban da ya kaza, rayuwa ta yi kunci. Ya ce in dai dan Allah ka bari, Allah zai kawo maka. Siriya ne in ban manta ba. Salarin wannan kamfanin 500,000 ne na naira, duk kuɗinsu bai da daraja. Ina jin ko a shekara in an tara gaba ɗaya. To sai da ya koma yaron, bayan 'yan watanni sai ga wata ƙofa ta buɗe masa. 500,000 ɗin nan sai da ta koma miliyan 5. Kaga wallahu yudha'ifu liman yasha. So a taƙaice, kowa daga cikinmu da za a ba shi dama zai iya tuno wani mawkifi ko wani yanayi da ya shiga ya ji tsoron Allah, kuma Allah ya ba shi mafita. Domin ka gane ayar gama gari ce, tana can a Ancau, tana nan a Zaria, tana Kano, tana Afghanistan, tana Iraki, tana ko'ina, ƙauye da birni, duk inda kake, in dai akwai tsoron Allah akwai mafita. Akasin haka, in dai akwai saɓon Allah da juya ma umarnin Allah baya, to akwai mashiga ko zuwa ina kunci da musiba da bala'i. Allah ya kare mu.
Amin.
Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.